من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهاك السلام عليكم ورحمة الله. 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 82. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen Kitabul Hajji. Da haka yau za mu tashi farkon Kitabul Buyu', littafin da yake bayani akan cinikayya. Kalmar albuyu'u jam'i ne na albai'u. Bai'u shine ciniki, buyu'u cinikayya. Asalin kalmar bai'u masdari ce daga ba'a ya, saboda nau'ukan cinikin shi aka kalla, ba wai sunan cinikin ba. Ciniki wani gida ne, a cikinsa akwai ɗakuna. To gidan ba shine da yawa ba, ɗakunan cikin su ne masu yawa. Kamar ruwa ne ko? Akan ce miyah, ruwa iri daban-daban. Ba wai ruwan aka yi wa jam'i ba, nau'in aka yi wa jam'i. Akwai ruwan kunu, ruwan koko, ruwan kullu, ruwan gasara, ruwan, to nau'in ruwan shine jam'in, ba ruwan ba. Shi kan ruwa mufrad ne, an gane ko? Kalmar albai'u a lugar Larabci shine akhdhu shay'in wa i'ta'u shay'in. Karɓar wani abu da ba da wani abu shine asali bai'i a Larabci. An gane ko? Sun ciro kalmar ne asali daga alba'u. Ba'u shine dantse ko tsawon hannu. To duk wanda zai siya ko zai siyar a lokal ciniki sai ya miƙa hannunsa. Wanda kuma zai siya sai ya miƙa wajen me? Karɓa. To kalmar ba'a, alba'u shine tsawon hannu, kamar yadda ya zo a hadisi kudusi, wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ba'an. Duk wanda ya kusanto ni, inji Ubangiji subhanahu wataala, ɗani guda, to ni kuma zan kusanto shi kamu guda na hannu. To daga nan ne aka samo kalmar bai'u din, daga ba'a, min alba'i alladhi yumaddu, daga hannu wanda ake miƙawa wajen karɓa ko wajen bayarwa. To sannan kalmar bai'u lafazi ne mai harshen damo, min al-adad. Idan malaman luga suka ce kalma kaza tana daga cikin al-adad, tana ba da ma'anarta da ta ‘yar uwarta. A Larabci akan ce ba'a ana nufin ya siya, kuma akan ce ba'a ana nufin ya siyar. Kaga idan zaka haɗa shi ne sai ka ce siye da siyarwa. To amma kalmar bai'u din tana ɗaukar ma'anar siyan a wani lokaci, kuma ta ɗauki ma'anar siyarwa. To amma idan haɗa su za a yi a Larabci sai a ce albai'u wa shira, kamar a Hausa da kace siye da siyarwa. Amma idan ɗaya ta zo ɗaya ba ta zo ba, to ta wakilci ‘yar uwarta. Shine Allah ya ce wa ahallallahu albai'a. Allah ya halatta siyarwa, bai ce ya halatta siye ba. Kawai ce ya halatta siyarwa. Malamai suka ce ba sai ya ce ya halatta kuma siye ba. Ai halatta siyarwa shi ya samar da me? Siye. A madadin wa ahallallahu al-bai'a wash-shira'a, Allah ya halatta siye da siyarwa, sai ce ya halatta siyarwa. To ai ba a samun mai siyarwa sai in akwai mai siye. An gane ko? To wannan dangane da lugar Larabci kenan. Amma ta'rifuhu shar'an, amma ma'anar kalmar bai'u a yaren shari'a, fa huwa mubadalatu malin bimal, shine musanyan dukiya da dukiya. Karka ce musanyan kuɗi da kuɗi, musanyan dukiya da dukiya. Kalmar malu a Larabci ba tana nufin kuɗi ba, da yawa mukan fassara ta da kuɗi, kuskure ne. Fassarar kalmar malu keke da keke da Hausa shine dukiya. To ita kuma dukiya tana da abubuwa da yawa. Kuɗi nau'i ne na dukiya, kadara nau'i ne na dukiya, an gane ko? To daka musanyan dukiya da dukiya shine ciniki. Liqasdi tamalluki, dan niyyar mallaka, bima yadullu alaihi, da abin da yake nuna hakan, Min siyagil qawli wal fi'li, na sigogin magana ko aiki. Ciniki ba dole sai da magana ba, akan iya yin ciniki da rubutu. An gane? Allah. Na biyu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na uku ijma'i, na huɗu qiyasi. Waɗannan su ne masadirut tashri' al-muttafaqi alaiha, tushe na shari'a da kafa hujja da dalilai wanda duk malaman musulunci suka haɗa a kansu. Akwai al-mukhtalaf, ba ka rasa samun waɗansu ayoyin da suke magana akan cinikayya, amma dai wannan ita ce mafi fitowa fili ta ayar da ta yi magana akan ciniki, siye da siyarwa. Dangane da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma za mu karanta yanzu hadisai da yawa da suke magana akan siye da siyarwa. To sannan malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i akan halaccin siye da siyarwa. To haka nan kiyasi ya tabbatar da halaccin siye da siyarwa. Al-hadisu tasi wal arba'una, ƙara musu yadda. An rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qala, annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza tabaya'a ar-rajulani, idan mutum guda biyu za su yi cinikayya, baka dama na ka janye, ka ce kayan nan da muka fara ciniki da kaiwa ne na fasa siyarwa. An gane ko? Kalmar alkhiyar bi kasri alkha, da yi wa kha'un din kasra, khiyar, karɓi kuɗinsa ko ya karɓi kayanka, ya ce wani karɓi kayanka, na fasa, a bani kuɗi na, yana da damar haka. To amma za mu ga akwai cinikayyar da ake ƙulla da ba, amma an gaya maka kaza da kaza da kaza ne, kuma in an siya ba a dawowa, sai ka ce ka yadda, shikenan ciniki ya kullu. To amma ana magana akan in babu wannan sharaɗin, to duk mai siye ko mai siyarwa yana da dama ya yadda ko ya fasa ciniki, matuƙar ba a rabu da juna ba, ana tare. Shine malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba, da mai siyan da mai siyarwa duk ana tare da juna. Shine abin da malaman fiqh suke kira da khiyarul majlisi, kamar ka ce garanti ko waranti da ake cewa waranti. To a musulunci akwai waranti. Waranti shine sharaɗinsa mafi ƙanƙanta wanda kowane kaya kuma akwai irin waranti ɗinsa. Wannan musulunci bai hana wannan ba. Amma normal waranti shine kafin ku rabu. Amma zai iya yiwa a al'adar siyan mota sai an je an gwada ta sati kaza, ko a al'adar siyan gida sai an zauna kaza. Wannan misali nake bayarwa, ba ca nake dole haka ba ne. Su yan kasuwa su suka san al'adunsu na kasuwanci da ɗabi'un kayansu. Akwai kayan da in an siya yanzu kai ka san ciniki bai ƙare ba, sai an je kila an gwada, sai an yi kwana 2, sai an yi kaza, to sannan ne a dawo. Akwai garanti ko waranti da shi kansa mai kaya zai sa sharaɗi, mun baka daga nan zuwa kaza. Wannan duk idan mutane sun sa wa kansu sharuɗa, musulunci bai hana ba. Almuslimuna ala shurutihim, musulmai musulunci ya yarda su gudanar da sharuɗa tsakaninsu, matuƙar sharuɗan nan ba su ci karo da wata aya ba, ba su ci karo da wani hadisi ba, ba su karya wata ka'ida ta musulunci ba. Ina fata an gane. To da haka wannan fa ana magana ne akan kowane irin ciniki, banda sauran cinikayya mabambanta. Yanzu ko goruba ce zaka siya, to musulunci ya baka waranti na kan kurabu. An gane ko? Yanzu ka ba mai goruba kuɗi, ya miƙo ma goruba, amma fa kuna tare ba ku rabu ba, sai ka ce kai na canja yanzu ni wallahi gauta ma zan siya, karɓi gorubar ka. To bai sai ce a'a ba. Wannan sawun giwa ya take na raƙumi, ƙa'ida ce da musulunci ya sa kuma akan kowane irin ciniki. An gane ko? To amma sauran cinikayya wanda su kuma suna da ɗabi'unsu na daban, to wannan kuma daban, sai a je a gudanar da su kamar yadda al'ada ta gudana. Kila mota ce, sai an je an gwada, sai an je an nuna wa bakanike, yana da bakanikensa, sai ya je ya duba masa ita, an tada ita, an sa mata wuta, an leƙa ƙasa, an yi komai. To wannan kuma ka'idar siyan mota ce, masu sayar da motoci sun san ana wannan. To shi wannan ka'idar a nan ba za ta yi aiki ba. Baka cewa ai mun riga mun rabu, ai a makaranta an ce al-muslimu al-bayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, ai a makaranta an ce kafin a rabu. A'a, cinikin mota al'adar sa daban. Duk mai siyan mota, duk mai sai da mota ya san wannan. Cinikin kaza al'adar sa daban, duk mai siya ya sani, duk mai siyarwa ya sani. Wannan musulunci bai hana ba. Ina fata an fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ma lam yatafarraqa, matuƙar ba su rabu ba, wa kana jami'an, sun kasance tare a waje guda, tare a waje guda. Aw yukhayyiru ahaduhuma al-akhara, to sai dai kuma in ɗayan su ya ba ɗayan garanti, shi mai siyan ne da kansa ko mai siyarwan ne ya ce na baka, je kanan da kwana kaza, in kaga da matsala ka dawo, to nan shi ya baka dama, musulunci bai hana ba, sai ku tafi akan wannan sharadi nasa. Fa in khayyara ahaduhuma al-akhara, idan ɗayan su ya ba ɗayan zaɓi, ya bashi waranti, fatabaya'a ala zalika, kuma suka gina cinikinsu akan wannan waranti din, wajabal bai'u, ciniki ya kankama, ciniki ya zama dole. An baka garanti, je ka kwana 4, in ka ga matsala ka dawo, sai ka je kai kwana 4n baka dawo ba har aka kai na biyar, ai ciniki ya kullu. Tunda waranti na kwana 4 aka baka, yanzu baka isa ka dawo ba, kuma kai kwana 5. In ka dawo a nan mai sai yana, ai ni kwana 4 na baka, yana da dama ya ce ba zan karɓa ba, kuma ba inda zaka kai shi. Ina fata an gane. Al-hadisul 50 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 250 daidai. Wa fi ma'anahu, shi ma irin wancan din ne. An gane ko? Za mu ga abin da wannan hadisi da ya gabata ya faɗa shine dai abin da wannan nabiyin ya maimaita. Bambancin kawai ruwayar sahabban da kuma ɗan ƙarin bayani da ba a rasa ba. Wancan hadisin na Abdullahi ɗan Umar ne, wannan kuma hadisin Hakimu ɗan Hizami ne. Allah ya ƙara musu yadda. Qala Hakimu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce albayyani, masu cinikayya biyu, nan ana nufin mai siye da mai siyarwa, alba'i'u wal mushtari. To amma sai aka yi taglibi, sai duk aka kira su da suna ba'i'u, da aka yi musu taglibi ma'a tasniyati, aka ce albayyi'ani, ana nufin alba'i'u wal ba'i'u ko alba'i'u wal mushtari. Kamar yadda akan ce abawani, baba biyu, me yake nufi? Baba da baba, sai aka ce baba biyu. Qamarani, wata biyu, akwai wata biyu ne? Ana nufin rana da wata. Umarani, Umar biyu, ana nufin Abubakar da Umar. Zuhurani, azhar biyu, ana nufin az-zuhur wal asr. To su Larabawa suna da abin da suke kira da at-taglib, abubuwa ne guda biyu mabambantan juna amma suna da kamanceceniya, suna da kusanci. To sai a ɗauki sunan ɗaya daga ciki, sai a ɗau ɗayan a sa a cikin ɗayan, sai a mai da su biyu. Da haka da kaji a Larabci an ce maka umarani, ana nufin Abubakar da Umar. Zuhurani, azhar da la'asar. An gane ko? Qamarani ana nufin rana da wata. To haka albayyani ana nufin mai siye da mai siyarwa, ba ana nufin kawai mai siyarwa ba. Amma idan za a yi fakki a yi maka gwari-gwari, sai a ce alba'i'u wal mushtari, mai siye da mai siyarwa. To manzo Allah ya ce albayyani, mai siye da mai siyarwa su biyun, bil khiyari, suna da zaɓi na ciniki ya ci gaba ko su dakatar. Amma fa malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu da juna ba a wajen ƙulla ciniki. Aw qala, mai ruwa ya ce ko kuma annabi ya ce hatta ya tafarraqa, har sai in sun rabu. Malam ya tafarraqa da hatta ya tafarraqa duk ma'anar ɗaya ce, bambancin kawai na lafazin ne. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa, idan da mai siye da mai siyarwa suka yi wa juna gaskiya, kowa ya faɗi gaskiyarsa. Ma'ana wannan yana nuna maka cewa lallai idan za a yi hulɗa ta mutum da mutum, kowa sai ya faɗi gaskiya. In za a yi cinikayya mai siye da mai siyarwa, kowa zai faɗi gaskiya. Me gaskiyar mai siye? Ya faɗi kwalitin kayansa, kuma in kayan suna da aibi ya faɗa. Shine gaskiyar mai siye, mai siyarwa kai ko mai siyarwa. To shi kuma mai siye gaskiyarsa shine ya nuna kuɗin da zai bayar, kada ya kawo wani yankakkun kuɗi ya sa a ƙarƙashi ya ɓoye. An gane ko? Kowa ya faɗi gaskiyarsa. Sannan shi mai siya na daga cikin gaskiyarsa kai ce iya abin da nake da shi kenan, kuma alhali ba iya abin da yake da shi kenan ba. Domin wani zai zo ya ce dan Allah ka sayar mu, wallahi kuɗin iya kuɗin kenan. To nan ma kayi ƙarya, kuma alhalin akwai kuɗi a aljihunka. Kowa ya faɗi gaskiyarsa. Shi daga cikin gaskiyar mai siyarwa ba a ce sai ka faɗi kun nawa ka siyo kayanka ba.
Da yawan 'yan kasuwa suna jefa kansu a ramin da ba wanda ya sa su su faɗa, su suke faɗawa. Ni ma kaza na siya. To inda abin ya fi illa kuma ya haɗa da rantsuwa. Wallahi ni ma kaza na siya. Wai ce ka ko hakan ka siya, ba a son rantsuwa a cikin ciniki. Ƙimar sunan Allah ta fi ƙarfin a rinka ciniki da ita. Shi yasa yana daga cikin abin da yake lalata ciniki, yake lalata albarkar kasuwanci, yake karya jari, rantsuwa a cikin ciniki. Ko ta gaskiya ce fa, ballantana ta ƙarya. Ko rantsuwar gaskiya ce, Allah yana fushi da irin wannan rantsuwar, domin wasa ne da sunan Allah a inda darajar hakan bata kai ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhalifu mumfiqatun lis-sil'a mumhiqatun lil baraka. Rantsuwa a ciniki tana sa ai ta siya, ta ce ai mai gaskiya ne har ya rantse mun. Amma manzo Allah ce kai co, lalata muku albarkar kasuwanci take, ba ku sani ba. Fushi Allah yake da ku sanadiyar wannan, jari ya lalace, kasuwancin ya ƙi ci gaba da makamantan haka. Da haka ba inda aka ce da kai sai ka rantse. Ko dan ko mai siya ne ya zo ya ce haba, ka fito kai masa karar, dan me zaka rantsar da ni? Alkali ne kai? In zaka sai kana kawai farashin su kaza, ba za ka siya ba, ita tafiyar ka, ba sai ka rantsar da ni ba. Wani zai tirsasa ka sai ka ga mutu nawa kai ka siya. Ba inda aka ce sai ka ga. Kaddara silai 5 ka siya, in miliyan 1 ka ce zaka siyar, kayanka ne, kayanka ne. Illa iyaka musulunci ya koya maka dabarun kasuwanci da kuma hanyar da ake samun albarkarta. Da ka ce za ka sai da wannan abun miliyan 1, ribar ka ce, ba wanda ya hana ka, ko silai 1 ka siyo ta. Amma in kana da wayan kasuwanci, sai da ita 10,000, sai ka ga ka siyar da yawa. Kafin mai siyarwa miliyan 1 ya siyar da ɗaya, kai sai ka siyar da nawa? 10, 100. Abin da da yawa yau daga cikin mu ba mu da wannan dabarun kasuwancin, sai ka ga waɗanda ba musulmi ba har sun fi mu irin wannan wayan. Sai ka ga a kasuwa wani arne a tsakiyar musulmai ya yi ragin ₦10, duk sai a yi ta ɗaɗewa ana zuwa wajensa. To wayan shine ku da kuka kafe sai kun siyar kaza, to wannan ragin ₦10n da ya zai sa mutane su ta zagayewa suna zuwa wajensa. To kan ka sai da ƙwaya ɗaya, shi sai sai da nawa? 100. Sannan uwa uba ba ribar ba, yanzu duk ya janye maka kwastoma baka sani ba. Wannan sauƙin ₦10n zai sa, musamman in kayan da mata suke siya ne, akan sauƙin ₦10 sai ta baro waje mai nisa ta taho. Kuma daga nesa sai a ce in an zo akwai wane shi nasa ya fi sauƙi, sauƙin na ₦10 ne ka raina, amma wannan ₦10 sai ya tara da yawa lokacin da kai kuma baka sai da ɗaya ba. Wannan yana daga cikin dabarun kasuwanci, musulunci ya koyar, amma da yawan musulmi suna wasa da su, suna sakaci da su. To da haka mu kula da kyau ƙwarai da gaske. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar ba a rabu ba, sannan fa in sadaka, in mai siye da mai siyarwa suka yi wa juna gaskiya, wa bayyana, kowa ya fito ya bayani dalla dalla. Shi mai siya idan ka mai siyarwa kai in kayansa yana da wani aibi ya ce to gaskiya ba irin wacce ka saba siya bace, wannan mai kaza mai kaza ce, wannan tana da illa kaza, tana da illa kaza. In yaga zai siya, fa lillahi alhamdu. Wannan gaskiyar da kai, albarkar da za ta jawo maka ba kaɗan ba ne. Mafi girman albarkar da za ta jawo maka, Allah ya soka. Ayan Allah ya soka, magana ta ƙare. Wai dan me kake kasuwancin? Dan ka samu kuɗi ka biya buƙatar rayuwa. To in Allah yana son ka sai ya ɗauke maka damuwar rayuwar. Ko baka da kuɗin kuma baka da matsala. Ana neman kuɗin nan ne kila dan in ba a da lafiya a je asibiti. To ba sai in ba a da lafiya za a je asibiti ba? Wa ke ɗora rashin lafiyar? Allah sai ya ɗauke ma. Me kuma za ka yi da kuɗin magani? Ba ruwanka da kuɗin magani, lafiyar kalau. Ana neman kuɗin nan ne dan kaza, dan kaza, dan kaza, duk sai Allah ya ɗauke maka wannan. Ko baka samu kuɗin ba, baka da damuwa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana son masu gaskiya. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Cikin komai, cikin komai in ka zamo cikin masu gaskiya, Allah yana son ka. Da haka idan kai wa ɗan uwanka gaskiya a lokacin da zaka siyar da kayanka, ya zama kayan yana da wani aibi, sai ka gaya masa, baka ɓoye masa ba, to Allah zai soka, mala'ikun Allah za su soka, kuma bayin Allah za su soka. Domin shi mutum ko mara gaskiya ne yana son me gaskiya. Ko shi bai da gaskiya, amma yana son me gaskiya. To haka nan kai mai siya, kai ma idan kana da wani aibi ka faɗa. Aibin shine kamar misalin da na gaya mana, idan kuɗin a ciki akwai wata yagaggiya, kar ka ce a sa ta a tsakiya, Ai kuɗi ne da yawa. A'a, fito ka nuna masa, zaka karɓi wannan ko ba zaka karɓa ba? Saboda wani tayu ribar kayan da ya samu kwata-kwata ta 1,000 ce, kuma ka kawo masa 1,000 dameji. Yanzu ka sa masa ita a cikin 20,000, ribar daman ta 1,000 ce, 19 shine kuɗin kayan. To yanzu ka bashi 19 masu kyau, kaga kuɗin kaya ya dawo, riba kuma ka sa masa rabin ₦1,000. Yanzu ka cuce shi. Yanzu sai da ka tafi sannan ya buɗe, sai ya ga ai 1,000 rabi ce. Kaga yanzu ya siyan maka babu me, ba riba. Yanzu wannan 1,000 ka sunnanta, shi ma in yana so ya fita sai ya cusa wani. Yanzu kaga ka haifar da cuta, wannan cutar taka za ta yi ta haifar cututtuka. Ka yi cuta, an rama akan wani, an rama kuma, wallahi duk hisabin sa ya dawo kanka, duk alhakin sa ya dawo kanka. Da haka mu kiyaye. Kuma sanadiyar wannan, in baka yi wasa ba, asarar da Allah zai jefe ka da ita sai ka gwammace ina ma. A sanadiyar wannan 1,000 da kake ganin kayi cuta ka tafi, ruwa ta sha, ruwa bata sha ba. In su mutane ba san inda kake ba, shi ubangijin mutane yana kallon ka, duk inda kake yana tare da kai, kuma sai ya biyo bayan sa haƙƙin su, in dai ba yafe maka suka yi ba. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in suka yi wa juna gaskiya kuma suka yi bayyana aibubbukan kayansu, in kowa kayansa yana da aibi, burika lahuma fi bai'ihima, za a sa musu albarka cikin cinikayyarsu. Shi wanda ya siyar, abin da ya siyar ya yi masa albarka na kuɗin da ya samu. Shi wanda ya siya, abin da ya siyan ya yi masa albarka ya more shi. An gane ko? Wannan amfanin gaskiya kenan a cikin siye da siyarwa da kuma dukkan wata hulɗa. Duk wata hulɗa ta mutum da mutum ana buƙatar gaskiya a cikinta. Gaskiyar tana tabbatar da albarka, rashin gaskiyar tana kwashe me? Albarkar. Ba sai ciniki ba kaɗai, ko ma me. Shi mai gaskiya yana zaunawa lafiya, duk da mutane za su yi ta tsangwamarsa, amma kuma shi yake yin nasara a ƙarshen lamari. Yasa Bahaushe ya ce in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya, domin a ƙarshe dai kai ne za ka yi nasara. Duk carin da za a yi, gaskiya sai ta yi halinta. To mu saba da gaskiya, ko mun wahalarta ko mun ɗacinta, ribarta ta fi asararta in ma akwai asarar. Mun karanta hadisin Ka'abu dan Malik lokacin da muke karatun Riyadu Salihina. Ka'abu yana faɗa ya ce ban taɓa sanin mutumin da ya sha wahalar gaskiya ba a duniya kamar ni, amma a ƙarshe sai ta zame min me? Alheri. Ya faɗi irin yadda Annabi da kansa ya daina kula shi. Da haka gaskiya tana ja hatta mutanen ƙwarai wanda farko sai su guje ka, amma a ƙarshe sai Allah ya ce da annabin da kowa su zama su kasance tare da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu, kowa Allah ya kira ya ce ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Su waye sadiqina a nan? Ka'abu dan Malik da abokansa, domin su ne wanda aya take magana a kansu. Da haka Ka'abu ya ce na sha wahalar gaskiya, annabi ya ƙaurace min, sahabbai suka ƙaurace min, aka ce matata ma ta tafi ta bani waje. Yace amma a ƙarshe kuma na ji daɗin gaskiyar. Yace tun daga wannan rana da wannan abu ya faru, wallahi kawo yau ya tsufa tukuf har ya makance, domin ɗansa yake bawa labari a lokacin ya makance. Kun san makaho yana da ba da labarai. Cikin hanyoyin da aka fi samun labari, ka samu mutumin da da yana gani ya makance, zaka sha labari. Saboda Allah yakan dawo musu da basirarsu in ya ɗauke ganin. Ƙwaƙwalwar sai ta zama aiki biyu take, tana aikin ido kuma tana aikin ƙwaƙwalwa. To da haka Ka'abu dan Malik yake ba da labari, kaza ya faru, kaza ya faru. Yace to tun daga lokacin da abin ya faru zuwa yau ban taɓa ƙarya ba, kuma ne wa Allah alƙawari ba zan yi ƙarya ba. Ko me zai faru sai dai ya faru, amma ba zan yi ƙarya ba. Da haka shi mai gaskiya yana da daɗin zama, duk da yana shan tsangwaman mutane, amma yana da daɗin zama. Da haka mu zamo masu gaskiya, Allah zai sa mana albarka. Da haka manzo Allah ya ce burika lahuma fi bai'ihima, idan suka yi gaskiya ba su ɓoye aibi ba, za a yi musu albarka cikin cinikayyarsu. Amma wa in katama, in kowa ya ɓoye wa kowa, wa kadhaba, kowa ya wa kowa ƙarya, muhiqat barakatu bai'ihima, to albarkar cinikin ta lalace. Wannan yana daga cikin abin da yau yake karya da yawan ƴan kasuwa. Da yawan ƴan kasuwa. Me yasa kasuwanci yayi albarka a da? Jagoran gaskiya ce. Gaskiya ce, ba wani abu sama da wannan. Bahaushe da kansa ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Ka daɗe kana rayuwa sai gaskiya.
Amma wallahi matuƙar kace ba za ka yi gaskiya ba, billahi lazi komun yawan jarin ka zai lalace. Da yawan ƴan kasuwa yau sai su ta cewa an sa musu hannu. To dama ana ma sa hannun. Eh, ana sa hannun ma. To kuma tare da hakan kai ma ka sa wa kanka hannu. Ƴan hasada sun sa, makiya sun sa, kai ma kuma ka ki gaskiya. To abu ne mai sauƙi nan yanzu da zaka lalace. Haka mu kiyaye, mu hattara. A da sai ka ga mutum ɗan kasuwa a gari shekara 60, 70 yana suna. Wani har ya mutu ya bar sunansa ya gadarwa wa ‘ya'yansa. Amma a yau zai wahala ka samu irin wannan. Tare da yawan jarin a yau ya fi na jiya, saboda na da suna da gaskiya. Akwai wani dattijan ɗan kasuwa, mutum biyu dattawa ne, ɗaya ya rasu, ɗaya yana da rai. Ɗayan ba a jihar Kano yake ba, amma ɗan jihar Kano ne. Ɗansa yake bani labari, ya ce ya san lokacin da babansu in ya dawo daga kasuwa a ƙofar gida yake kwantawa da jakar kuɗinsa da komai a yashi. Da ya dawo daga kasuwa da jakar kuɗinsa ba zai shiga gida ba, an sani dama. A yashi a ƙofar gida zai kwanta, ya cire babbar rigarsa ya kwanciyarsa, a kawo masa ruwa nan ya ci da tuwonsa ya wanke hannu. Ya ce sai ya yi bacci wajen 10 dare sannan zai shiga gida, kuma ba wanda zai taɓa masa jakar kuɗinsa, tana nan da buhunsa. Ya ce ina mamaki malam yadda haka take. To a ƙarshe sai uban yake gaya musu kuɗinsa na kasuwanci mahaifiyarsa ce ta taɓa sai da akuya ta bashi, ta ja masa kunne ta ce ka zama mai gaskiya, kar ka cuci kowa, kar kai kaza. Ya ce ya riƙe. Da haka dattijan nan har yanzu fa yana nan, amma ba a Kano yake rayuwa ba, ba zan faɗi jihar ba. Ya bugi ƙirji ya ce wallahi ya san kuɗinsa ba za su kare ba, ba zai gamu da kariyar arziki ba. Ke saboda ya san source ɗin kuɗinsa na halal ne. Uwarsa ce ta bashi dukiya ta halal tata, kuma ta sa masa ƙa'idoji kuma ya kiyaye. Ɗaya kuma wani attajiri ne a nan Kano, ya rasu. Ya zo yake bani labari wata rana har gida ya kawo min ziyara gab da zai rasu. Allah ya ji kansa da rahama. Alhaji Sabo ɗan Koli, da yawa sun san shi. Kwata-kwata zuwansa ziyara gidana bai kai wata ɗaya ba Allah ya masa rasuwa. Wata rana kawai da rana ina zaune ranar Lahadi, ba zan manta ba. Kawai sai na ga mun waya. Yace malam kana ina? Nace ina gida. Yace zan kawo maka ziyara yanzu gani nan. Unguwar mu tana da gosulo hanyar. Amma kawai sai na gan shi nan da nan ya zo. Nace Alhaji kamar ka zo daga a jirgin sama. To bayan ya zo da wani ɗansa sai ya ce ba mu waje. Muke ya nemi wasu shawarwari a wajena muka tattauna. Daga ciki sai yake bani labari ya ce asalin kuɗi na malam noma na yi, na samu buhun dawa sai na siyar. Daga nan sai na fara bin kasuwannin ƙauye. Sai na fara bin kasuwannin ƙauye. Abinda wannan yake nunawa, source ɗin kuɗin mutanen da galibi zaka ga ko dai wani ya ce maka babansa ne ya bashi kuma ya ja masa kunne, ko babarsa ce ta bashi kuma ta ji masa addu'a, ko kuma guminsa ne, ba wai yaudarar wani ubangidansa ya ba, ko tafi wannan aka yi ba, ko yaron wani ne da ya ga an sake masa an aminta da shi ya yi shan kai. Wannan duk yana daga cikin abin da yake rusa jarin 'yan zamani yanzu. Wani ne ya aminta da shi ya ɗauko shi from nowhere, ya sa shi a zunzurutun kuɗi ya yadda da shi. To shi kuma sai ya ga tunda yanzu ya waye, ya san yadda ake harkar, bari ya masa shan kai. To wannan ha'incin da kai wallahi sai ya bi ka. Mafi karanci shine in Allah ya so ya rangwanta maka, ya maka irin yadda kai. Kai ma ka rubuta ka aje, ba wai kana ganin yanzu ludayinka na kan dawo ba. To zaka zo lokacin da zaka girma, dan yanzu kaga kana da ƙarfin zuwa kasuwa ko da yaushe, fi ka tafi cana. Su ma waɗanda suka ɗora ka kake zuwa canan, ba wai zuwa canan ne ba za su iya ba, lokacin su ne na zuwan ya wuce. Saboda ko kana so ko baka so, haka Allah yake juya rayuwa. Da kai kake fita kasuwa da sassafe, baka jin nauyi, baka jin kasala. Yanzu matashi ne kai, amma za a zo lokacin da ba kuɗin ka daina so ba, amma dole ka haƙura, ko dai ɗanka ya taso shi ma ya rinƙa zuwa, ko kuma wani ƙaninka ya taso ya maye maka, ko dai haka dole ne sai an yi haka. Kai ma wani ka maye wa, kai ma dole ne za a maye maka. To yadda kai wa wanda ya gabace ka, ka sani haka kai ma za a zo a yi maka. Kama tudinu tudanu. Daga kai ma kana ji kana gani ka ɗora wani akan harkar, in ya waye da ita ya san ciki da banta, kai ma sai ya maka shan kai. In baka yi wasa ba sai ka gamu da Kila hawan jini daga nan, kila kaza, kila kaza, kila kaza. Da haka dai mu riƙe gaskiya. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Duk wannan karin magana fa iyayenmu suka yi, ba aya ba hadisi, duk dan su ɗora mu akan me? Gaskiya. Mai ƙarya zagin Allah, maƙaryaci ɗan wuta, wai duk dan me? Gaskiya. To bayan ga ayoyin Qur'ani, ga hadisai, kuma ga salon zance mai kyau na Malam Bahaushe. To da haka dai duk wata hulɗa ta mutum da mutum ana so a yi gaskiya, kuma gaskiyar tana jawo albarka. Wannan ka'ida ce aka ba mu a cikin hadisi. Za mu zo a cikin maganganun malamai mu ta jin yadda malamai suke ƙarfafa wannan. Kar ka ɗauka sai a ciniki kawai. Yanzu ta cikin matsalolinmu akwai auratayya. Me yake jawa? Saboda ƙaryar da ta yawa a ciki. Ƙaryar da ta yawa a ciki. Shi ke ja aure baya lasting, ƙarya ta yi yawa a ciki. To ƙa'idar duk hulɗar mutum da mutum, inda ƙarya to ba za ta yi lasting ba. Inda yaudara Allah ba zai shiga ba. Allah ba zai sa albarka ba. To kaga ko duk abin da Allah bai shiga ba, bai masa albarka ba, kar ka ɗauka zai yi lasting, ba inda zai je wallahi. Namiji ne yake ta ƙoƙarin sai ya yaudari mace, mace tana ta ƙoƙarin sai ta yaudari namiji, wasu ma iyayen ne da kansu mayaudara. Da kansu mayaudara. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro cikin hadisi. Na farko, isbatu khiyaril majlis li kullin min al-ba'i wal mushtari. An tabbatar da zabi ko waranti ko garanti da muke cewa da Hausa na nan take tsakanin mai siye da mai siyarwa, min imda'il bai'i aw fasxihi, ko a ci gaba da ciniki ko a bata, in dai ba a rabu ba to ana da wannan dama tsakanin mai siye da mai siyarwa. Na biyu, anna muddatahu min hinil aqdi ila an yatafarraqa min majlisil aqdi. Tazaran lokacin zaɓi da aka ba wa masu siye ko masu siyarwa, to tsawon daga lokacin ƙulla ciniki ne zuwa lokacin da za a rabu daga wajen ciniki. Abu na uku, annal bai'a yalzamu bitafarruqi bi abdanihima min majlisil aqdi. Ciniki ya ƙullu da zarar masu siye da siyarwa sun rabu da gangar jikinsu daga inda suka ƙulla ciniki. An gane ko? Matukar an rabu to ciniki ya ƙullu. Wannan cikin cinikayyar da al'adarta ba a ba da dogon waranti. Amma cinikayyar da al'adarta ana ba da dogon waranti, wani kila a ce na shekara ɗaya. Yanzu wani waranti da yake ban mamaki na panel ɗin sola. Na je siyan panel aka ce min wai waranti shekara 50. Wallahi in sabo zaka siya garanti a kamfani, ba irin wanda yake sakan ɗin ba haka suke cewa, ko su ce shekara 30. Ai kaga wannan ka a ce da an rabu kuma ya daina aiki, ai ba zai yi ba. To da haka waranti kowane ciniki da irin al'adarsa, amma dai mafi karanci shine kafin a rabu. Abu na huɗu, annal ba'i'a wal mushtariya, hakika mai siye da mai siyarwa, law ittafaqa ala isqatihi ba'da al-aqdi, da za su yadda su bata ciniki ijunan su bayan sun kulla shi, wa qabla tafarruqi, kuma kafin su rabu, aw tabaya'a, ko suka kulla cinikin ala alla khiyara lahuma, cewa babu zabi, babu waranti, kawai zaka siya ka siya, ba wani garanti. Kun san akwai cinikin da ake faɗa haka, wanda in ka tambaye shi ya ce a ba waranti, kawai in ka siya ka siya. To in ka yadda a haka ka siya, to fa ciniki yayi, ba ka da damar ka dawo masa. Akwai kuma ciniki irin na masu gwanjo, shi ba a dubawa, kawai ka siya, haka ake siya. Masu siyan dila ko ba a bincikawa. To wannan ma cinikin halattaccen ciniki ne in dai masu shi sun yadda. Duk da wasu malamai sukan kafa sharaɗi su ce amma da sharaɗin a san a yi bayani, shine albai'u alal inwan, irin cinikin biskit. Kaga biskit a cikin kwali, in ka shiga supermarket baka cewa to bari in ɓalla in gani ƙwaya nawa ne a ciki, a'a ba a haka. Amma duk a jiki an gaya maka wannan biskit ɗin an yi shi ne da kaza da kaza, akwai ƙwaya kaza a ciki. To duk kayan da yake da irin wannan ɗabi'ar, musulunci ya yarda a cinikin su bisa ga wannan rubutun da aka gani. Idan yanzu an rubuta maka za a samu ƙwaya ƙwayar biskit guda 10, da ka je ka buɗe sai ka ga ƙwaya 8, to a musulunci kana da damar ka dawo. Sai ka ce ku kuka rubuta 10 ne kuma 8 na tarar. Ku kuka rubuta mai sukari ne, na je na tarar da mai gishiri ne, ban siya ba. To akwai irin wannan cinikin. Dan haka kada wani ya zo ya ce ai shi sai an farka ya gani, a'a ba a farka irin wannan kayan. Amma duk da ba a farkawa ana siyan su a haka, amma kana da dama ka je abin da suka rubuta a jikin katan ka bincika, in ka same shi daidai baka da matsala.
In ka samu ba yadda suka rubuta ba, ɗan adantaka ta kama su sun yi ba daidai ba, sai ka dawo kai ƙorafi. To zaka ga ko su ɗin ka dawo kai ƙorafi irin wannan suna karɓa. Ana karɓa. Wannan cinikin shi ma akwai shi a musulunci, da haka irin cinikin masu gwanjo wannan zaman kansa yake yi. To da haka ya ce lazimal aqdu, idan an samu irin wannan yanayi to ciniki ya faɗa, li'anna al-haqqa lahuma, domin haƙƙin na mai siye da mai siyarwa ne, in sun yadda sun sarayar da haƙƙin junansu to babu laifi. Wa kaifa mattafaqa jaza, duk yadda suka samu daidaito da fahimtar juna musulunci ya halatta. Abu na biyar, alfarqu baina haqqillahi ta'ala wa mahdi haqqil adami, bambanci tsakanin haƙƙin Allah da kuma tsantsar haƙƙin ɗan adam. Fama kana lillahi, duk abin da yake na Allah ne, la yakfa li jawazihi ridal adami, dan ɗan adam ya ce ya yadda kadai bai isa ba. Yanzu akwai cinikin da Allah ya ce kar a yi, to ko ƴan adam sun yadda za su yi irin wannan cinikin, in sun yi bai yi ba. Yanzu cinikin giya Allah ya hana, wani baya zuwa ya ce to ai ni na ga zan siya, ce to ni ma na ga zan siyar maka, kawai mu yi ce a'a, sawun giwa ya take na raƙumi. Shi duk da ɗan adam yana da ta cewa, amma cewar Allah gaba take da tasa. Ko da ƴan adam suna da wasu nau'ukan ciniki da suke yi kuma sun yadda, mai siye ya yadda, mai siyarwa ya yadda, to amma idan musulunci ya ce kar a yi, to wannan ciniki ya zama ɓatacce. An gane ko? Yanzu akwai wani ciniki da 'yan kasuwa suke yi wanda ba ɗan kasuwa ba idan aka yi, musamman masu haya, hayar shaguna na kasuwanci, sai ka sha mamaki. A ce akwai wani kuɗin ko takalmi ake cewa kuɗin, sai ka ji ya ninninka kuɗin hayar. Shago ne za a ce maka miliyan 1, amma kuɗin takalminsa miliyan 5. To shi wannan kuɗin takalmin ba fa kuɗin shagon ba ne, shi wai sunansa kawai al'ada ce ta masu siye da masu irin wannan cinikin, haka ake ba da shi. To irin wannan su suka ji suka jiyo, sai su je su yi ta kayan su, musulunci bai hana ba, in dai mai siya ya yadda, mai siyarwa ya yadda. Saɓanin irin wancan ciniki da na faɗa, saɓanin irin cinikin jaki, cinikin kare, cinikin kaza, cinikin kaza. Ɗan kwanan nan ina jin kamar sati 2 nake ji a labarai an kama mutane da menene ɗin jakuna, wani abu na jakuna ko maƙogwaro kun al'aurar jakuna ko? Muna jin labaran wani aboki da ce cap jakuna sun shiga uku. In an gane al'aurar jaki tana ba da kuɗi, ai ba wani jaki da zai zauna lafiya, ya dai in ba su kan shi ba. Abin da shugabanninmu suka kasa siwa bola kenan. Duk duniya yadda ake yaƙar bola, mai da ita kuɗi ake yi. Da an samo injinan sarrafa bola, to billahi lazi ba wanda zaka ga bola a ƙofar gidansa. In ya san za ta kawo kuɗi, sai kaga mutane suna faɗa akan bola. Amma kullum gwamnati sai kashe kuɗi take a kwasan bola, kuma bolan nan ba za ta ƙare ba. Hanya ɗaya ce, ku je ku nemo kimiyya da fasaha wadda duniya take amfani da ita. Bolan nan ana kuɗi da ita, ana mai da ita sinadarin ba da wutar lantarki ba, ana mai da ita kaza, ana mai da ita kaza. To idan da masu mulkin mu ba dan wasu fakewa suke da kwasan bola su ta kwashe kuɗin mutane ba, to da in za su nemo mana wannan bola ta ƙare a ƙasar mu. Sai kaga mutum ya fito yana bola ta ce, yana ni ma tawa ce, ana rigima saboda kowa ya san zai je ya samu kuɗi. To amma ƴan China in suka zo sai su nuna mana jaki yana da kuɗi, kaga sai a je a ta kashe jakuna. Domin duk mutumin da ya ji an ce ya kawo fatar jaki, kuma fata ba za ta zo ba sai jaki ya mutu. Kaga yanzu za su ta raɗe jakuna. Marenan jaki ba za su zo ba sai an kashe jaki, kaga za su ta kashe jakuna. To irin wannan cinikin ko da mai siye ya yadda, mai siyarwa ya yadda, to Allah ya hana, ba a yi, haramun ne. Ina fata an gane. Wa ma kana lil adami jaza bi ridahu al mu'tabar, duk abin da dan adam ne, in dan adam ya je maka shikenan. Li'anna al haqqa la ya'duhu, la ya'duhu, domin haƙƙin ba zai ƙetare shi ba, nasa ne. Abu na shida, lam yahidda shari'u littafarruqi haddan. Musulunci bai iyakance wa wannan rabuwa ta mai siye da mai siyarwa lokaci ba. Ba za a ce daga cinikin zuwa awa ɗaya ko zuwa awa 2, a'a, sharaɗin kawai zuwa su rabu. Wani zaka ga an yi cinikin da mai siyan da mai siyarwa kuma duk a waje ɗaya suke. Da haka bayan ƙulla cinikin awa 10 kuma suna zaune waje ɗaya. To ciniki har yanzu yana nan kan sharaɗi da waranti. Wani tun safe suna tare a kasuwa har sai sun yi sallar magariba za su rabu. Tun safe da suka fito suka ƙulla cinikin kuma aka ci gaba da zama, to har yanzu fa akwai waranti.
Idan har sai da aka zo rabuwa, sai wani ɗaya daga cikin sai ce, "Kaiwa ne, gaskiya abin nan da na siya da safe na fasa, ba ni kuɗi na." Bai da dama ya ce ban yadda ba, ai ba su rabu ba. Domin musulunci bai sa wa iyakar zaman lokaci ba, kawai abin da ya ce kafin su rabu. An gane ko? To sannan wani lokaci rabuwar shari'a ba ita take iyakance ta ba, al'ada ce take iyakance ta. Shine ya ce fa marju'uhu ila al'urfi, irin wannan sai a koma zuwa ga al'ada. Yanzu misali, mutumin da yake rumfarsa kake rumfarka, amma makota ne, sai ya zo rumfarka ya sai kaya, daga nan sai ya tafi rumfarsa, amma makota ne, kuna kallon juna. To a al'adar ku ta 'yan kasuwa, in haka ya faru za a ce an rabu? 'Yan kasuwa su za su faɗi wannan. An rabu tunda ya koma rumfarsa, kai kana rumfarka, an rabu? To in an rabu a urfin ku na kasuwa, ba shi da waranti, garantinsa ya ƙare. Amma idan a urfin ku na 'yan kasuwa, al'adar ku ta 'yan kasuwa, sai a ce a ba a rabu ba har sai in an tashi daga wannan ranar ta kasuwanci, kowa ya je gida ya kwana, sannan ne an rabu. To dai abin da kuka faɗa shi shari'a za ta yi muku hukunci da shi. Domin duk abin da yake da rikitarwa irin wannan, to shari'a ta bar wa al'adu su hukunta. Bari ku ga ƙaramin misali. Musulunci ya ce duk mijin da ya auri mace ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ko ba haka ba? Jamil, kalmar ciyarwa tana da bambanci daga gari zuwa gari, daga al'ada zuwa al'ada. Yanzu akwai mutanen da su a al'adarsu sau biyu ake cin abinci, wasu ma sau ɗaya ake cin abinci. To idan kai ɗan wannan garin ne ka auro mace, abin da musulunci yake nufin ka ciyar da ita, ka ciyar da ita da al'adar garinku. An gane ko? Ba da al'adar garinsu ba. Kamar 'yar mai kuɗi ce ta auri talaka. Yanzu da abincin gidansu zai ciyar da ita ko da na gidansa? Na gidansa. Cikin binciken da iyayenta za su yi, cikin binciken da iyayenta za su yi, in sun san za a ɗauki 'yarsu daga wani gari a kai ta wani gari, sai sun binciko al'adar garin. Yaya ake riƙe mata a garin, ya kaza ya kaza. In suka binciko suka ji suka gani, shikenan. An gane ko? To mu fahimci wannan da kyau. Akwai mutanen da a al'adarsu su mace ce take riƙe gida ba namiji ba. To amma su idan an zo aure, mijin zai kawo wani kuɗi mai nauyi ya bata. In yi haka ya sallame ta, yanzu kamar ya bata jari ne. To yanzu cefa ne, ba wai kullum ta zo masa irin matar Bahaushe ta ce cefanen safe, cefanen rana, ce su ba sa wannan. Su tun a wajen aure ya ɗauki wata dukiya mai nauyi ya bata, ya sallame ta. Kuma al'adar su ce, kuma musulunci ya yarda su yi wannan. To mu kula da irin waɗannan al'adun. Akwai mutanen da su a al'adar su za a yi wa mace kayan sallah ƙarama, kayan sallah babba, ko ba haka ba? To kaga tufatarwa a wajen su shine in sallah ta zo dole ne a al'ada sai kayi mata. Babbar sallah ce, ƙaramar sallah ce, in dai a al'adar ku ana yin kaya, dole sai kai mata. Ba magana cewa kayanta sun tsufa ko ba su tsufa ba. A'a, a al'ada duk sallah miji yana yi me? Yana yi matarsa kaya. To in ka auri mace a bisa ga wannan al'ada, to dole ka tufatar da ita bisa ga wannan al'ada. To haka dai, haka dai, duk wani abu mai rikitarwa, to al'ada ita take hukuntawa, ita take raba gaddama. Hatta biyayya ƴaƴa da iyaye da tarbiyya. Yanzu cikin abin da da yawa ba mu sani ba, yanzu al'adar Balarabe, ƙololuwar girmama uba shine ɗansa in ya zo gida ya kama gemunsa kuma ya sumbanci goshinsa, shine ka gama girmama ubanka, ɗa mai albarka kenan. Yanzu a ƙasa Hausa ka zo ka ja gemun ubanka? Wallahi za ku ga duk wani babba a ƙasar Larabawa, ƙololuwar girmama shi da za a yi, ƙololuwar girmama shi da za a yi shine a zo a ja gemunsa. In an ja gemun kuma sai a yi kisin ɗin goshinsa, to shi kuma sai ya ce Allah ya maka albarka, ka gama girmama shi. Da haka addinin musulunci irin waɗannan al'adun ya hukunta su. Yanzu a al'adar su Annabi Yusuf alaihi salam, iyaye ne suke durƙusa su gaida ɗa, ba ɗa ne yake durƙusa ya gaida uba ba. Su kuma ba ma durƙuso irin namu suke yi ba, cikakkiyar sujjada suke, su kafa goshi haka a ƙasa. Allah ya ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada.
Annabi Yusuf ya tashi ya bawa babansa da babarsa kujeran mulki suka zauna. To bayan haka su kuma sai suka sauko, suka durƙusa, suka kifa, suka gaishe shi. Ka je ka duba tafsirin Qurtubi, me Qurtubi ya faɗa anan? Yace wannan al'adar su ce, haka al'adar su take, haka addinin su yake. Saboda kowace al'ada akwai masu ita. In bata ci karo da shari'a ba, ku je ku yi ta kayan ku. Amma in shari'a ta ce a'a, to magana ta ƙare. To da haka mu kula da wannan. Al'ada tana da tasiri, kuma yana daga cikin abubuwan da ake dogaro da su a shari'ar musulunci al'urfu. Al'urfu, al'adan mutane wacce bata ci karo da addinin musulunci ba. To da haka hatta 'yan kasuwa suna da al'adunsu na kasuwanci wanda ba su saba wa musulunci ba, sai su je su ci gaba da kayansu, musulunci bai hana su ba. Faman addahu nasu mufarriqan lazima al-bai'u bihi. Duk abin da mutane suke ɗaukar sa a matsayin rabuwa tsakanin mai siye da mai siyarwa, to wannan abin da shi ciniki yake kulluwa. Idan rabuwa a wajen ku shine in an gama ciniki kowa ya karɓi kaya shikenan an rabu, to wannan shi ake nufi da rabuwar. In sai an rabu da jiki, to wannan shi ake nufi da rabuwar. A'a, in sai an kwana ma washe gari an dawo shine an gama, to wannan shi ake nufi. Fal khuruju min al baiti as-saghiri, kamar fita daga gida ƙarami, aw as-su'udu ila a'lahu, ko hawa saman gida, wa tanahi fi sahara'i, ko shiga ai nisa cikin sahara wajen tafiya, wa nahwi zalika, da makamancin haka, yu'addu tafarruqan, ana kidanya wannan a matsayin rabuwa, minha, daga ƙulla ciniki, limuddatil khiyari, gwargwadon lokacin zaɓi tsakanin mai sayar da mai sayarwa, wa mulziman lil aqdi, kuma ana kidanya shi a matsayin abin da in an yi shi ciniki ya kullu da shi. Abu na bakwai, harrama al ulama tafarruqa khashiyatal faskhi. Malamai basu fiye so ba a rabu idan an kulla ciniki, wai tsoron kada cinikayyar ta zamo ta samu tangarɗa. Ma'ana idan an rabu kuma ana tsammanin wani zai dawo ya tada rigima, to ba a san a rabun. To shine Malam Bassam yace lima rawahu ahlus sunani, saboda abinda ashabu sunan suka rawaito, min annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yace wala yahillu lahu ay yufariqahu sahibuhu, bai halatta ba ga mai ciniki yayi gaggawar rabuwa da abokin cinikinsa, khashiyata ay yastaqilahu, wai dan tsoron kada ya warware masa ciniki. Akwai mutumin da ya san tunda ya ji wannan hadisin kuma ya san ya kulla maka wata kitimurmura, ya siyar maka da mugun abu, to Allah Allah yake ku rabu, saboda kun rabu in ka duba ma kaga abin akwai matsala, zai ce ai mun riga mun rabu, shi sai daga baya abin ya samu matsala ba a hannunsa ba. Kun san wannan yana faruwa. Wani idan ya san ya cuce ka, ko mota ake tafiya ba a je wajen sauka ba, sai ya me? Sai mu zai sauka, saboda kar kai saurin gano shi. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk mutumin da ya san ya kulla wata kitimurmura, kar yayi saurin ya rabu da dan uwansa wai dan tsoron kada a gano shi. A'a, domin idan yayi haka yanzu yayi laifi biyu, yayi cuta kuma yayi ƙoƙarin ɓoye me cutar, kowanne kuma laifi ne mai zaman kansa. Sannan akwai abin da ake kira da istiqala. Istiqala ko da ba cuta kai ba, amma ka san wane matsuwa ce ta sa ya siyar ma, to kai kuma kana ganin ka tsinci dami a kala, ko kuma kayan sun yi sauƙi wanwar, ka je ka taya a wani waje an ce 1000, shi kuma tsohon kaya ne, labari bai zo masa ba, sai ka zo ka tambaye sai ya ce 500. To kar kai saurin bashi kuɗi ka karɓa ka gudu, dan ka san in labari ya zo masa an jima to ba zai siyar maka 500 ba. To shi ma kar ai haka, manzo Allah ya ce kar ku yi haka. Amma idan normal a al'ada kun yi ciniki minti ɗaya biyu, daman a al'adar cinikin za a rabu, to wannan babu laifi. Amma kar kai saurin guduwa dan gudun kada ya gano, dan ka san in ya gano zai ce to wani ban yadda ba, na fasa siyarwa. To kar kai haka. Shine khashiyata ay yastaqilahu, kada ya masa zobiya. Zobiyar ciniki shine mutum ya dawo maka da kayanka ya ce wani ga kayanka, ba ni kuɗi na, ko ga kuɗinka ba ni kayana. Wannan shine istiqala, wanda shi ma yana da falalarsa mai tarin yawa. Sau da dama mutane sukan shiga larurar rayuwa, wani ya ga ba mafita sai ya sai da gidansa, to saboda ya matsu sai ya zo ya karyan ma gidan. Daga baya kuma cikin hikimar Allah, wani yana siyan ma da gidan a yau, gobe kuma sai matsalar ta warware. Kila wani bashi yake bi, kila wata matsala, kila Allah sai ya kawo masa wani buɗi. Amma jiya jiya ya karyan maka da wata kadararsa, to zai iya dawowa ya ce maka dan Allah wani ungo kuɗin ka ba ni kayana, daman larura ce ta sa na siyar maka, yanzu na warware. To Manzo Allah ya ce duk wanda yayi wa ɗan uwansa irin wannan, to shi ma duk zunubansa Allah zai yafe masa. Duk wanda ya zobe wa ɗan uwansa ciniki, to shi ma Allah zai zobe masa zunubansa. Wali annahu tahayulun li isqati haqqil ghairi, domin yin hakan kamar wata dabara ce dan a ci haƙƙin wani. Shi abin da muka faɗa a farko ɗin kenan. Idan ka san cinikin nan akwai wani abu na ba daidai ba a ciki, ko ka daki hancinsa, to kar kai saurin guduwa. In kai saurin guduwa, to wannan guduwar dabara ce na ka cuce shi. Abu na takwas, anna sidqa fil mu'amala, gaskiya cikin mu'amalan mutum da mutum, wa bayani ma fi as-sil'a, da bayanin duk abin da kayan ciniki ya kunsa na aibi, sababun lil barakati, sababin da ke jawo albarka kenan, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Kama annal gisha, kamar yadda algus, wal kadhib, da ƙarya, wal kitman, da ɓoye aibi, sababu mahiqil barakati wa zawaliha, sababi ne na kwashe albarka ta dukiya da kuma ma karayar arziki, tafiyar dukiyar baki ɗaya. Wa hadha shay'un mahsusun fid dunya, mala ya ce wannan abu ne da an gan shi kiri da muzu a duniya. Da yawa 'yan kasuwan da suka karye saboda rashin gaskiya, saboda cutan mutane, saboda algus. Wani kuma ba cutan mutane ba, ba algus ɗin ba ne ba, fariya ce, fariya ce. Domin wannan abu ne mujarrabi, duk mutumin da yake wulaƙanta dukiya, to sai yayi talauci. Dukiya tana da kima, tana da daraja. Ba kowa Allah yake ba ba. In ya zaɓe ka, ya ɗauko ya baka, ka riƙe ta da daraja, ka kimanta ta. Amma Allah ya baka dukiya, ka rinƙa mata izgili, ka rinƙa mata fariya, ka rinƙa mata wulaƙanci, irin abin da yau mutanen yau suke yi, biki za a je a ta taka kuɗi. To duk mutumin da ya taka kuɗi dan takamar yana da wadata, wallahi in bai wasa ba, kan ya mutu sai rigar sawa ta gagare shi. Irin abin da Malami Kano ya faɗa wa mutanen Kano lokacin da suke jan masara, masarar gashi ta dawo tana jan mutane. Ba dole sai masara ta ja ka ba, duk wani abu na abinci ya gagare ka, shine masarar ta ja ka. Ai ba wani abu ne jan masarar ba, masara abinci ce, sai ka wulaƙanta ta, don baka wasa ba abinci sai ya gagare ka a rayuwa. Daka in kyautata wa ɗan uwanka zaka yi, zaka bashi gudunmawa, ba sai ka zo ka yi fariya ka watsa kuɗi ka taka ba, ɗauke su a dunkule ka bashi. Abin da yau EFCC suke ta yi, musulunci ne ya riga su tuntuni kimanta dukiya. Me yasa Allah ya ce kar a ba yara dukiya wanda hankalinsu bai isa ba, kar a ba mata ajiyar kuɗi wanda hankalinsu bai kai ba? Saboda kar su wasa da su. Dukiya tana da kima. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Dukiya saboda kimarta da darajarta, ko ta mutum ce, in bai da nutsuwa ba a bashi, kwacewa ake a riƙe masa. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan mutum aka mutu aka bar masa kuɗi, maraya ne, bai san zafin nema ba, bai san kimar kuɗi ba, ko kuma sabalikita ne, yana da taɓin hankali, to a karɓe a riƙe masa. In yana buƙatar abinci a sai mar, in yana buƙatar tufafin sawa a sai masa, amma kar a ɗauki kuɗin a bashi. Sai ka ɗauki kuɗin da ubansa ya shekara 40 yana nema, shi sai ya kashe su a wata ɗaya, ya lalatar. To da haka addinin musulunci ya nuna mana irin waɗannan dabarun na zaman lafiya a duniya. Duk wani abu mai kima ka kimanta shi, sai ku zauna lafiya. Amma duk abin da Allah ya kimanta ka wulaƙanta, to ba za ka, sai ka neme shi ka rasa. To da haka wannan duk abu ne wanda an gani yau da gobe ta tabbatar su ne suke jawo karayar arziki, suke jawo talauci, suke jawo koma baya. Yanzu da yawa daga cikin 'yan kasuwan da suka karye, wallahi wannan karatun da muke yi da yawan su zai musu bita, zai musu bita. Wani zai ce ƙwarai kuwa haka muka rinƙa yi, ƙwarai kuwa haka muka rinƙa yi. Allah ya ba su dama suka rinƙa wasa da su. An yi lokacin da a daga Kano, daga Lagos ake hawo jirgi a zuwa sai ɗumame, ɗumaman tuwo, kai har Jidda ake zuwa. Daga Jidda a zuwa ɗumame daga Kano a kai Jidda. Fariya ce kawai, menene fariya ce. Akwai attajirin da ya gaya min a Lagos, ya ce daga Lagos suke hawa KLM, ake ce masa jirgin Ingila, su tafi Ingila su je su yi shopping wai su dawo. Makilin man shafawa kawai a je a siyo a Ingila a dawo. Saboda fariya. To duk wanda suka yi wannan shegantakar yau ba kowa ba ne in ka neme su a duniya. Tun duniya ta tafi da su. Eh?
Wasu kuma suna nan amma yanzu sun yi hankali. Dama hauka ce ta sa a hankali. Yanzu ana bani labari a Ingila akwai wata 'yar Najeriya, ban san wace kabila ba ce, amma dai cikin kabilun Najeriya ne. Saboda buƙatuwar da 'yan Najeriya suke yi na abincin Najeriya, har Ingila ta ba ta takardar zama. In kai Bayarabe ne, zaka je ka samu amala lafiyayye, kuma daga nan take ɗaukar ma'aikata ma ta kai Ingila. In kai ɗan Kano ne, kila kana buƙatar gurasa, zaka je ka tarar da gurasa a wajenta. Business take. To haka ya kamata a yi. Amma kawai saboda fariya, dan kawai kai ɗan Kano ne kana son cin gurasa, daga Ingila a taho siyan gurasa kawai fa ziyara, ba wai fa an zo ziyara a kai maka tsaraba ba, kawai ka turo a sai gurasa a koma. Haba da Allah, ana wace gurasa ce kamar ta aljanna? To da haka dai gaskiya a mu'amala tana sanya albarka, ha'inci a mu'amala tana kwashe albarka, kimanta abu mai kima tana sa a daɗe ana yi, wulaƙanta abu mai kima tana sa a neme shi a rasa, a dawo ana neman sa ma ba a samu ba. Wa hadha shay'un mahsusun fid dunya, mala ya ce wannan abu ne wanda an gan shi kiri da muzu, yau da gobe ta tabbatar a duniyance. Fa innal ladhi tanjahu tijaratuhum, domin waɗanda zaka ga suna daɗewa suna cin gajiyar kasuwanci, kasuwancinsu yana riba, wata ruju sila'uhum, kuma kayan kasuwancinsu suna saurin shiga a kasuwa, hum ahlus sidiki, su ne masu gaskiya, wal mu'amalatil hasana, da kuma kyawawan mu'amala tsakaninsu da mutane. Mutumin da za a ce maka in dai kai mu'amala shi ba zai cuce ka ba, to daga nesa ma za a rinka turo masa kwastoma bai sani ba. Za ka taho garinsu a ce in ka je ka nemi wani, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da kaza, ba za a taɓa jin an yi kasuwanci da shi ana wayyo wayyo ba. To wannan zai sa ya daɗe yana yi. Amma duk wanda ba haka ba, mai son su yayi kuɗi yanzu yanzu, to zai tashin kumfa girshirin andar. Yanzu zaka cuci mutane, amma ka sani ba inda zaka, wallahi ko ina ka je ka ɓuya, ko sun ce sun ƙyale, haƙƙin Allah ba zai bakka ba. Da haka mu kiyaye irin wannan sosai da kyau. Ma khasirat tijaratun wa falasat illa bisababil khiyana, ba wani kasuwanci da yake taɓewa a samu karayar arziki sai ha'inci, face ha'inci ne sababin haka. Wa ma inda Allah li ulaika wa haula'i a'zamu, kuma narko da Allah ya tanadar ga masu irin haka ba ƙaramin abu ba ne, yana da girma ƙwarai da gaske. Haka ya ƴan uwa, mu riƙe gaskiya, mu riƙe riƙon amana. Allah madaukakin sarki zai tsare mana mutuncin mu, zai sa mu rayu cikin mutunci, mu mutu cikin mutunci. Amma matuƙar ba za mu tsare gaskiya ba, ba za mu tsare amana ba, to mutum ba zai yi rayuwa mai kyau ba. Kuma ƙarshe sai kaga duk abin da ya sa shi yayi cin amanar ba zai samu ɗin ba. Ka ci amana ne dan kai kuɗi, kuma ba kai kuɗin ba. Ka ci amana ne dan kai kaza, kuma ba kai kazan ba. To amma da za ka riƙe gaskiyarka, sai Allah ya baka cikin mutuncinka, ko baka samu abin da kake so ba, amma ba za ka wulaƙanta ba. Amma rashin gaskiya shi zai sa ka wulaƙanta kuma buƙatar ka bata biya ba. Kamar yadda nake faɗa kullum, da yawan matasa suna kuka da rashin aiki, rashin aiki, rashin aiki. Kowa ya gama karatu yana yunƙurin sai gwamnati ta bashi aiki. Wallahi ba wata gwamnati da za ta iya ba kowa aiki, babu ita. In ma ta yi muku alƙawari, ƙarya ne, babu ita. Ba wata gwamnati a kowace ƙasa take da za ta iya ba wa ma rabin 'yan ƙasar ta aiki, babu ita. Idan za a yi maka lissafi dalla dalla dan ka fahimta, za ka gane haka. Yanzu mutanen jihar Kano, mutum nawa ake kiyasin adadin mutanen Kano? Miliyan 20. Wannan tsohon lissafi, miliyan 20 kullum ake cewa ana hasashen mutanen jihar Kano miliyan 20 ne. To ka je ka tambayi ma'aikatan jihar Kano na state government da na local government duka nawa ne? Gaba ɗaya ba su kai miliyan 2 ba kaf. Wannan ne maka ƙarshen lissafi kenan. A miliyan 20 da local government da state government ba za ta iya ba miliyan 2 aiki ba duka. To miliyan 18 kuma ya za su yi? To yadda za su yi daman haka Allah ya tsara. Za ka iya samun attajiri ɗaya, Allah ya ba shi ƙarfin arzikin da zai iya ba wa mutum 1000 aiki. Yanzu kwanan nan wani kwamishina mai ci a wannan gwamnatin yake bani labari, ya ce malam, yanzu daga yaye wani attajiri muka je, gayyatan mu yayi, dole dole gwamnati ta sa mu je, saboda ba ƙaramin riƙewa gwamnati ɗawainiya yake ba, wajen mutum 5,000 suke aiki a ƙarƙashinsa. Ya ce kuma wallahi yana rayuwarsa ba ruwansa da gwamnati. To duk gwamnati mai wayo irin waɗannan take nemowa, sai ta tallafe su, ta.
Tallafa ba shine ta kawo kuɗi ta ba su ba, su suna da kuɗi. Amma harajin da ake karɓa a hannun irin waɗannan, gwamnati tana rage musu, saboda su ma suna rage mata me? Nauyi. Dan wannan mutum 5,000 ɗin in ya sako wa gwamnati su, bala'i ne. Me ma'anar sako su? Ba wai su taho ya ce su zanga-zanga ba, a'a, yanzu da zai rufe kamfanin, nauyin kanwa zai dawo? Gwamnati. Domin a cikin su akwai wanda zai tafi yayi sata. In yayi satan nan, 'yan sanda ne za su kama shi. Wannan ɗawainiyar gwamnati ta komawa. Dan ƙarshe idan alƙali ya kulle shi, kurkuku za a kai shi, wa zai ciyar da shi? Ba ashe kaga gwamnati, waɗannan irin mutanen attajirai, su gwamnati take ja a jiki don su riƙe mata nauyin al'ummarta. To su kuma irin waɗannan attajiran, me yake ba su damar su saki kuɗinsu a cikin mutane? Gaskiya da amana. Da haka da zarar samari sun zama maha'inta, kowa so yake yi kuɗin wuri, to su waɗannan attajiran abokan juna ne, suna hira. Akwai inda suke haɗuwa, wasu suna haɗuwa bayan sallar isha a gidan wani a ci abinci, ai hira. To da sun zo hirar kamfaninnikan su suke, ni ma wani yaro ya cuce ni, ni ma kaza, ni ma kaza, to sai su fara janye kuɗin su. Sai kaga da yana da mutum 1,000 a ƙarƙashin sa, yanzu ya mai da su 500. Sauran 500 ɗin ya kwashe kuɗin su ya mayar aljihunsa, saboda shi mahaukacin ina ne, kuɗin da ƙila gada yayi, ƙila wahala yayi ya samu, kawai ya zo ya saka maka su a wata 2 ka cinye masa, ba zai yiwu ba. To ashe kaga gaskiya da samari za su riƙe, ita za ta sa su samu aikin yi. Amma matuƙar samari ba za su riƙe gaskiya ba, wancan yayi cuta, wancan ma yayi cuta, to billahi allazi masu kuɗi za su kwashe kuɗaɗen su daga kasuwa, za su mayar su ɓaɓɓoye abun su. In kuma suka ɓoye, ku ne farkon wanda za ku fara shan wahala. Wani zai gwammace da ya fito da kuɗinsa ka lalata masa a wata ɗaya ko a shekara ɗaya, gwanda ya aje kayansa ya rinka cin abinsa a hankali, iya abin da ya rage masa na rayuwa ya mutu. Daman yayi shekara 60, yanzu ƙololuwa a hasashensa in ya kai 10 ma yayi da kyau, in ya kai 15 ya sha. To sai ya aje kuɗinsa, ya san wannan kuɗin ko baya juya su, ko riba ba sa shigo masa, zai ci su shekara 15, ya mutu ma ya bari a gada. To da haka samari mu zama masu gaskiya, mu daina son yin kuɗin wuri, ba yi da wani amfani. Baka isa ka samu abin da ya fi rabanka ba. Ko yau wani kaga ka cuta ka samu kuɗi masu yawa, ƙa'idar shine daman za ka same su. To amma Allah ya tsara maka hanyar ce, akwai shortcut, akwai kuma long. Akwai hanya mai tsawo, akwai kuma gajeruwa. To ita mai tsawo ana daɗewa ana yi, amma za a kai. Bahaushe ya ce sannu ba ta hana zuwa, ko? Sai dai a daɗe ba a je ba. To amma idan mutum ya yi ratse, to zai zo da wuri, amma kuma fa zai koma. Zai koma. Kayi irin abin da Bahaushe yake cewa cin dare ɗaya kumburin ciki. Da kayi haƙuri, yau ana baka, gobe ana baka, dukiya ana ririta ta, sai kaga ka rayu tsawon rayuwa cikin mutunci, cikin sana'a, cikin rufin asiri. Amma yau tsaka sai kai sata ko tsaka sai kai yaudara, to an yadda ka ɗebi kuɗi ko da ba za a ƙwato ba, to amma yau duk sunanka ya ɓaci a wajen kowa, sunanka wa? Ɓarawo. To kaga su mutane sun gama maka nasu hukuncin, yanzu ba wani wanda zai yarda da kai. To yanzu shi kuma Allah zai maka nasa hukuncin, shine wannan dukiyar tunda ba halal ɗinka bace, Allah ba zai sa mata albarka ba. Sai kaga dukiyar da da ta halacce ka same ta, sai kai shekara 10 kana ce, amma yanzu wallahi da ƙyar za ta yi maka shekara ɗaya. Saboda idan masu haƙƙin ma suka tafi wajen 'yan sanda, to su 'yan sanda daman irin wannan kes ɗin suke so. Ka saci 10,000, ta tabbata ka sata? Eh. To za su san yadda za su yi su ɓamɓarar wa mai kuɗin 2,000. Shi ma an ba shi 2,000 to sai ya haƙura. To amma su sun san yadda za su karɓi sauran daga hannunka. Ƙila su ma a wannan lokacin su yi yunƙuri su ɗebi su karɓi uku, ba sun baka da biyar ba, to kaka ɗauka biyar ɗin faruwa ta sha. A ƙila an sake yin kwana 2 an ɗan sallame kuma a sake kamo ka. Kuma kai shi kenan yanzu baka da kwanciyar hankali saboda baka taki gaskiya ba. Yau ka ɓuya a waje kaza, gobe ka ɓuya a waje kaza, kuma yanzu duk mutane sun san kai macuci ne, ba za su rinƙa yadda da kai ba. To yanzu wannan 5,000 ɗin da ka rage ta cuta, ita fa kake ci, ita kake ci. Sannan kuma Allah ya kwashe mata albarka. Sannan masu kuɗi har yanzu ba haƙura suka yi ba, an dai karɓar musu 2,000, da an yi wata 2 su sake sa 'yan sanda su sake kama ka. A 2,000 a sake karɓa 5,000 ɗin, a sake karɓar 500. To fa da haka rayuwar za ta ƙare. Sai ka wayi gari ka samu wani mutum gidansa ne, iyalansa ne, amma bai isa ya kwana a gidan ba. Sai ƙarfe 2n dare zai shigo gida.
Kuma shi ba ladan ba, amma ya fi ladan sammako. Kafin a salatu ya gudu. To me zafi? Wannan illar rashin gaskiya kenan. Amma wallahi in kana da gaskiya ka baka shayin kowa, baka tsoron kowa. Wannan shine abin da da yawan samarin mu yau suka rasa, kuma ba komai abin yake ba, kowa abin yake cutarwa ba face mu din yake cutarwa, mu din yake cutarwa. Duk wanda yanzu ya rabo wajen ka ya ce ai wata harkar kasuwanci, ba za ka yadda ba, tsoro kake ji. Sai ka ga mutum mai kuɗi amma ƴan uwansa suna cikin wahala, saboda ya gwada ɗaya, ya gwada biyu, sun cutarsa suke yi. Ya zai yadda da su? Ba zai yi wa. Shi kuma Allah cikin hikimarsa ya kawo muku shine a family don ku amfana. To amma ku kuma sai kuka fara cuta, to ta ya zai saki jiki da ku? Sai kaga mutum yana da kamfani amma duk ba ƴan uwansa a ciki, sai dai ya ɗebo wasu, saboda ƴan uwansa in sun cuce shi zai sa a kama su, uwarsa za ta fashe da kuka. Yanzu saboda kuɗi, abin duniya fa hudusun fana'un. To tunda kin ce hudusun fana'un, kar ya ɗaure su. Tunda kin ce hudusun fana'un ne, kar ya ɗaure su. Ga shi kuma ya riƙe kuɗin sa aljihu, shi ma hudusun fana'un ne, sai ya sa kuɗin sa aljihu. Wallahi wannan shine musibar da muke ciki, ba abin da yafi wannan. Sai ka sha mamaki yau a jihar Kano, sai ka samu ɗan jihar Kano mai ƙaton kamfani, amma babu ƴan jihar Kano a kamfanin, babu ma ƴan uwansa. Babban family yake da su da ƴan uwansa da komai, amma ba zai sa su ba. Ya gwammace je ɗauko arna ya zo ya sa, saboda su sun fi mu. Ba wai cutar ce ba sa yi ba, amma ba sa yin irin ta muguntan nan tamu. Rana tsaka mutum ya je mukulli irin naka ya zo ya kwashe ma rabin kuɗi, ɗan uwanka ne yayi kaza. Ba sa irin wannan. Su za su daɗe suna zaizaya, suna ɗan gaigaya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.